Wallahi na sha wuya ma, na kai wata, kai shekara kenan tunda na saya da aka bani, kuma ban sake samu ba. Da na zo na saya da kuɗi na, da kyar na samu na sayi kaɗan. Yanzu har an bani na wata 6, ba abin da zan ce, Allah ya biya.
Zai taimaki mutane da yawa gaskiya, saboda wani bayi da lafiya yana so ya zo asibitin, bayi da kuɗi, abincin da zai ci ma babu.
A kwarai, wannan zai taimaka wa ire-iren marasa galihu.
Ainihin ita a cibiyar lura da lafiya ta farko ta ƙasa, wato National Primary Healthcare Development Agency, da shi Coordinating Minister of Health, wato Muhammad Ali Pate, da mu kuma da muke supporting nasu, Nigerian Medical Association, su suke organizing shi wannan medical outreach. A yau ɗin a Dass muna outreach ɗin a cikin ita Primary Health Center da take cikin garin Dass. Muna ganin marasa lafiya da suka zo da za su koma gida bacin an gansu. Da akwai kuma team namu da suke can General Hospital Dass da za su yi tiyata ma waɗanda suke buƙatar tiyata. Niyyarmu shine yau mu ga marasa lafiya aƙalla 1,000. A can muna da target na yin 50 surgeries, but a plan namu, duk wanda ya zo shi, insha Allah yau bara mu bar shi ya tafi gida ba ba tare da mun gan shi, domin making arrangement na ganin marasa lafiya fiye da 1,000, duk da cewa target namu 1,000 ne. Haka surgeries ɗin, mun yi making arrangement, sorry, tiyata ɗin, mun yi making arrangement na yin surgery fiye da haka. Mun yi shiri sosai domin shi wannan outreach ɗin. Shiri na ma'aikata ɗin, muna da magani daban-daban da muka tanadar wa ma'aikata marasa lafiya a nan gurin. Akwai maganin malaria, akwai antibiotics na irin infections, typhoid fever ko irin mura ko zawayi da wasu dai irin infections dai. Muna da maganinnuwa na hawan jini, akwai maganinnuwa daban-daban na ciwon siga, akwai maganinnuwa na ciwon kamar fata, kamar creams kenan da ake shafawa, akwai maganinnuwa na ciwon jiki irin analgesics, duk mun tanadar da su.
Wallahi babu sisi, ban bayar ba. Idan wanda suka ɗauki wannan abu ba mu da kyau, sai Allah ya saka da alheri. Allah ya biya musu bukatunsu da duniyar lahira.
Na ji daɗi, na gode. Wanda ya kawo wannan gudumawa, Allah ya biya shi. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa akwai magadansa masu ƙoƙarin yin haka. Zai taimaki mutane da yawa gaskiya, saboda wani bayi da lafiya yana so ya zo asibitin, bayi da kuɗi, abincin da zai ci ma babu. To balle kuma ka zo asibiti a rubuta maka 5,000, 7,000. To wannan abun ya taimake mu gaskiya sosai.
Na ji daɗi. Wancan karan an yi ya kai sau nawa. Na samu magani na kan daɗe, yanzu ma na wata 6 aka bani. Na gode, Allah ya tsawon rai. Wallahi na sha wuya ma, na kai wata, kai shekara kenan tunda na saya da aka bani, kuma ban sake samu ba. Da na zo na saya da kuɗi na, da kyar na samu na sayi kaɗan. Yanzu har an bani na wata 6, ba abin da zan ce, Allah ya biya.